Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan Gaza, lamarin da Hamas ta ce ya yi sanadin mutuwar fiye da mutum 400. Shugaba Donald Trump da takwaransa na Rasha na gab da tattaunawa ta waya game da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A Najeriya, 'yan bindiga sun yi garkuwa da aƙalla mutum bakwai har da wata mata bayan wani hari da suka kai jihar Neja.
Dan bindigan suka yi ta halbe-halbe ma inda da suka da wani mutum bakwai, cikin mutane bakwai ma da ɗanyen haihuwa ke gare ta.
A jamhuriyar Nijar kuwa, masana ne suka so matsokaci game da matakin ƙasar na ficewa daga ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da Faransanci.
Cikin wanda suka kirkiro ma ƙungiya har da Nijar. Amma ƙungiya in ka kirkiro shi ko ƙungiya naka ne, ba dole ba ne ka zauna ciki. Ka kirkiro ne abin da zai amfana ma kowa.
To za ku ji mu da duka waɗannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto muku labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana ƙara kai farmaki a kan Gaza da jami'an Hamas suka ce fiye da mutum 400 ne suka mutu, har da manyan jami'an ƙungiyar. Ƙarar fashe-fashe kenan bayan har-haren na Isra'ila. An shaidawa dubban farar hula da ke zaune a yankunan da ke Gaza su fice domin tsira da rayuwarsu. Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan Hamas saboda ƙungiyar ta ki amincewa da shawarar tsawaita matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta. Ƙungiyar dai na son a shiga mataki na biyu na yarjejeniyar kai tsaye kamar yadda aka amince. Shugaba Vladimir Putin ya sanar da 'yan kasuwar Rasha cewa kada su yi tsammanin za a maido da tsarin kasuwanci mara shinge ko da ƙasashen yamma sun ɗage takunkuman da suka kakaba. Da yake magana gabanin tattaunawarsa da shugaban Amurka Donald Trump ta waya game da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, Mr. Putin ya ce ƙasashen a koda yaushe za su so su wato ganin sun kai Rasha ƙasa. An tsara tattaunawar a matsayin martani ga shawarar da Amurka ta bayar makon da ya gabata kan tsagaita wuta wanda Ukraine ta nuna amincewarta. Ukraine dai ta nemi Rasha da ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon wata guda ba tare da gindaya wasu sharuɗa ba. Ƙasashen Poland da Lithuania da Latvia da Estonia sun sanar da ƙudurinsu na janyewa daga wata yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta haramta amfani da nakiya. Ministocin tsaron ƙasashen huɗu sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka ce an ƙara samun barazanar sojoji ga ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da ke da iyaka da Rasha da Belarus. Sun ce suna nuni da cewa a shirye suke kuma za su iya amfani da duk wani mataki da ya kamata wajen kare kansu. Rasha dai ba ta cikin yarjejeniyar Ottawa wadda ta haramta amfani da tarawa da kuma samar da nakiyoyi. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. 'Yan sanda a birnin Nagpur na India sun kama fiye da mutane 50 bayan wata arangama da aka yi kan neman a lalata kabarin wani jagoran addinin Musulunci da ya rasu fiye da shekaru 300 da suka gabata. Wata ƙungiyar mabiya addinin Hindu ta ƙona hoton Sarki Aurangzeb da wani kabarinsa da aka kwaikwaya wanda yake kusa da birnin Aurangabad.
Mobs then torched vehicles and vandalized homes.
Wakilin BBC ya ce an samu ɓata gari da suka cinna wa motoci wuta tare da lalata gidaje. Masu fafatuka sun ce wato Aurangzeb, sarki a lokacin daular Mughal, ya musguna wa mabiya addinin Hindu. An sanya dokar hana fita a wasu yankunan Nagpur, sannan an tsananta tsaro a kusa da kabarin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 50,000 ne suka ɗaiɗaita a Sudan ta Kudu tun bayan sabon rikicin siyasar da aka soma a ƙarshen watan da ya gabata. Shugabar da ke kula da ayyukan jin ƙai na majalisar a ƙasar ta ce mutane 10,000 sun tsere zuwa Habasha, kuma rikicin na kawo cikas ga ayyukan agaji.
South Sudan has been plagued by the rivalry between factions
Wakilin BBC ya ce Sudan ta Kudu ta faɗa zazzafar adawar siyasa tsakanin ɓangarorin da ke biyayya ga shugaba Salva Kiir da masu goyon bayan Riek Machar, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa a yanzu. Ana hasashen mutane akalla 400,000 ne aka kashe a yaƙin basasa da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu wanda ya zo ƙarshe.
Bayan yarjejeniyar kafa gwamnatin haɗaka a 2018. To labaran duniyar kenan. To kamar yadda kuka ji cikin labaran duniya, jami'an ƙungiyar Hamas sun ce hare-haren da Isra'ila ta kai sun kashe fiye da mutum 400 a sassan Gaza, har da wasu manyan jami'an ƙungiyar. Hare-haren dai su ne mafiya girma da aka kai tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a watan Janairu. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Sojojin Isra'ila sun yi kashedi ga Palestina da ke bakin zirin Gaza da su saɓi gwadonsu su bar wurin, saboda yankin da ake kira kuma ake ganin yana da haɗari ga rayuwa game da fafatawar da ake. Yusra Abu Sharek babbar jami'a ce ta tsara ayyukan agaji da jin ƙai na ƙasa da ƙasa a Gaza da kuma take zaune a cikin birnin.
It was 2 a.m. and out of nowhere.
Da kimanin ƙarfe 2 na dare, haka kawai sai ruwan bama-bamai masu ƙarfi suke ta faɗowa ta ko'ina. Mun ji haushi, to sai dai kuma muka kasance a wurin kamar muna jiran dama abin da zai faru. Yanzu kwanaki 17 kenan da aka rufe iyakoki baki ɗaya, kayan agaji ba su shiga yankin zirin Gaza. Game da hakan, muna jan hankali kuma muna fatan za a koma kan teburin sulhu domin shawo kan matsalolin da gaske kuma baki ɗaya.
Babban jami'in agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya danganta lamarin wannan kai hari na bumabumai da Isra'ila ta kai a matsayin na rashin natsuwa da rashin cikakken hankali. Muhannad Hadi shine babban jami'i mai kula da tsarin bayar da taimako da agaji a yankunan Falastinawa, ya sanar da cewa jama'a na fuskantar hukuba da ba a iya tunani. Ya yi kira da a tsagaita wuta take yanke ba tare da wani jinkiri ba. Kakakin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya daga nashi ɓangare, Thameen Al-Kheetan, ya yi kira ga Isra'ila da ta dakatar da kai hare-hare na ba gaira ba sabar.
We are horrified by last night's Israeli airstrikes and shelling in Gaza.
Daren da ya gabata mun kasance cikin tsoro game da hare-haren bama-bamai da Isra'ila ta harba a Gaza, abin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a kamar yadda ma'aikatar lafiya ta zirin Gaza ta sanar. Wannan ya ƙara yamutsa lamuran da tuni suka birkice. Watanni 18 na tashin hankali ya sa kowa da kowa ya tagayyara. Sojoji sun bar hanya, wuri ya cika da tashin hankali.
Ya kuma yi kira a tsagaita wuta tare da fara yin musayar fursunoni da kuma waɗanda ake garkuwa da su. Dole a kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Muna kira ga dukkan ɓangarori da su yi amfani da ƙarin mulkinsu, su yi bakin ƙoƙarinsu su kawo zaman lahiya domin kawar da wahalolin da jama'a ke fuskanta.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To idan muka je Najeriya, zaman ɗarɗar na ci gaba da kankane al'amuran siyasar jihar Rivers sakamakon yunƙurin tsige gwamna Simi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da majalisar dokokin jihar ta fara. Majalisar da Martin Amaewhule ke jagoranta, mai biyayya ga tsohon gwamna kuma ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike, sun gabatarwa da Fubara da Farfesa Odu sanarwar cewa sun aikata munanan laifuka wanda ke nuni da cewa ana shirin tsige su. Gwamnatin jihar Rivers ta yi watsi da matakin tsigewar, inda ta dage kan cewa babu wata sanarwa daga majalisar dokokin jihar dangane da zargin da ake musu na rashin ɗa'a. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ana dai kallon matakin da majalisar dokokin jihar Rivers ta ɗauka na fara shirin tsaye gwamna Siminalayi Fubara da mataimakinsa a matsayin wani mataki da ake cewa akwai masaniyar ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda ke mara wa ɓangaren kakakin majalisar Amaewhule baya, wanda a yanzu ba sa ga maciji da gwamna Fubara. Kuma wannan lamari na haifar da damuwa game da yiwuwar rashin zaman lafiya a jihar. Majalisar da Martin Amaewhule ke jagoranta ba su ɓoye aniyar su na ganin lalle sun tsige gwamna Siminalayi Fubara ba kowane lokaci daga yanzu. Gwamnatin jihar Rivers dai ta mayar da martani kan matakin tsigewar tare da yin watsi da muhimmancinsa, inda ta dage da cewa babu wata sanarwa da ta fito daga majalisar dokokin jihar dangane da zarge-zargen da ake yi na rashin da'a. Tuni da aka fara fassara wannan yunkurin tsigewar da ake cewa za ta iya zuwa da tarzoma. To sai dai tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike ya ce babu wani abu da zai faru idan aka tsige Fubara. Rahotanni na cewa ana la'akari da abubuwan da ke tattare da tsigewar. Idan har aka yi nasara, tsigewar ba kawai za ta cire Fubara da Farfesa Odu daga ofis ba, har ma za ta iya sauya ma'aunin makomar siyasar da madafun iko a jihar.
Ko masana harkokin siyasa sun hango yiwuwar tsige gwamna Fubara da 'yan majalisar 27 masu goyon bayan tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike? Alhaji Yahaya Wunti mai sharhi ne kan harkokin siyasa ko mazaunin Fatakwal.
Abin da yake faruwa a jihar Rivers a yanzu sai dai kawai mu ce mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba, don kowane ɓangare ya ja daga. A ko da shike a yanzu da muke gani ɓangaren shi ministan Abuja sun gama shirya komai domin tsige shi gwamna. To amma dai ba ma tsammanin shi gwamnan zai zauna ya naɗa hannunsa ya kalle su su yi abin da suka ga dama. Akwai dai zaman rashin tabbas, ba a san me zai faru ba. Su wasu daga cikin magoya bayan gwamnan ɗin gwiwansu ya yi sanyi saboda shi gwamnan ya yi shiru, ba su ce komai ba, duk da dai sun ɗan fitar da sanarwa na cewa da iya samun matsaloli idan har ita majalisar jiha ta ci gaba da abin da take da niyyar yi.
Wannan dai shine karo na biyu na yunkurin tsige gwamna. Yunkurin tsige gwamna Fubara na farko ya faru ne a ranar 30 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Lamarin da ya haifar da gagarumar tarzoma ciki har da kona sassan harabar majalisar, daga bisani kuma aka rusa ginin. Gwamna Fubara ya yi ikirarin cewa da ƙyar tsallake rijiya da baya a wani yunkurin kashe shi. Masu fashin baki dai na cewa ƙarfin mulki da gwamna Fubara ke da shi na tangal-tangal biyo bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke na halalta ɓangaren 'yan majalisa 27 da ke mara wa Nyesom Wike baya, inda ta umarci Fubara da ya gabatar musu da kasafin kuɗin jihar. Ta bayyana zaɓen ƙananan hukumomi da ya gudanar a matsayin haramtacce. Duk da rashin tabbas da ke tattare da shirin tsige Fubara, abu ɗaya a bayyane yake: al'ummar jihar Rivers sun zura ido suna kallon yadda za a warware lamarin cikin lumana da kuma demokuraɗiyyance. Kwanaki masu zuwa za su kasance masu muhimmanci wajen tantance sakamakon wannan sabon babi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To daga batun siyasa sai na tsaro duk dai a Najeriya, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da aƙalla mutum bakwai lokacin da suka kai wani hari a garin Kwantagora da ke jihar Neja. 'Yan bindigar sun shiga wasu unguwanni uku, kuma daga cikin waɗanda maharan suka yi garkuwa da su har da wata mata. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun a farkon wannan makon 'yan bindigar suka faro waɗannan unguwanni da ke cikin birnin Kwantagora a jihar Niger, inda suka soma harbe-harbe, daga bisani kuma suka yi awon gaba da aƙalla mutum bakwai da suka hada da wata mata mai ɗanyen goyo, wadda mijinta ma na daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su kafin ya samu nasarar tsallakewa. Mazauna garin da suka nemi a sake sunansu bisa dalilan tsaro sun shaida min cewa duk da yanayi irin na azumi da al'ummar musulmi ke ibada, 'yan bindigar ba su tsagaita da ayyukansu na kai hare-hare ba. Ga abin da wannan mutumin ke cewa.
Sai tabbas al'amarin ya faru daren Lahadi, inda su 'yan bindigan suka shigo da makamai suka yi ta halbe-halbe ma, inda daga bisani kuma suka tafi da wajen mutum bakwai. Cikin mutane bakwai ma akwai wadda ɗanyen haihuwa ke gare ta, wanda abin da kawai gaskiya babu daɗi kuma babu daɗin ji. Wasu anguwanni ne suke ta kusan bayan garin Kwantagora, suna wato ta gefen daji haka. To wuraren ne su waɗannan mutane yanzu suke addaba, wanda ba tun yanzu suka fara ba, abin sun fara tun wa lokacin baya, ana ganin kamar wani kuma gaskiya abin a iya cewa ya canza zani, tunda har suna shigowa da makamai. Amma daga cikin waɗanda suka ɗauka ɗin akwai wanda labari ya zo mana cewa sun kira 'yan uwan sun buƙaci a ba su wasu kuɗaɗe domin su sako ta. To kawai zuwa dai yanzu ita ne dai aka ce an yi magana da 'yan uwan nata. Jin yanzu babu labarin su balle a san inda suke.
Kazalika harin unguwannin Rafin Karma da Daɗin Kowa da kuma Gangaren Sagi ya ƙara jefa fargaba a zukatan jama'a, waɗanda suka ce har sun fara murnar sauƙin hare-haren, amma yanzu abin ya koma a birane.
Gaskiya waɗannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda duba ga yanzu nan za ga cewa mutane na kwance suna bacci, za ka ji an kwankwasa ma gida ko an sallama ma, kana fitowa za a sa ka gaba ne. Kai tsaman mutane ake wadda kasan ana tsaman kosan azumi. Hare-hare inda ya ragu ya ragu ne a ƙauyuka, amma yanzu ya yawaita a cikin birnin Kwantagora.
Akwai gudunmawa da jami'an tsaro ko sojoji kuka ga suna kawo muku game da waɗannan hare-haren?
To a hakikanin gaskiya a halin yanzu dai ba mu ga jami'in tsaro ko guda wanda yake ya zo ya dubi ma irin shin ta ina ne wannan abubuwan ke faruwa ba. Shekaran jiya ranar Lahadi nike ga maka cikin dare halbe halbe, kana jin halbi sai ka ji an halbi nan, ka ji an halbi nan. A gaskiya abin da muke buƙata ga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha har zuwa ga gwamnatin karamar hukumar Kwantagora shine muna neman don Allah a kawo ɗauki a wa'annan wuraren.
Na kira wayar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Niger SP Wasiu Abiodun, sai dai bai daga kiran ba. Na kuma kira mai ba gwamnan jihar shawara akan lamuran tsaro Malam Kabiru Muhammad, wanda ya nemi in ƙara bashi lokaci idan ya ƙara tattara bayanan. Har-harin 'yan bindiga dai sun daɗe suna addabar jihohin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, inda suke farwa garuruwa da ƙona gonaki su kora dabbobi tare da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa.
Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu agogona cewa ƙarfe 3 ne da kusan kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba kaɗan cikin shirin zamu ji yadda mutane ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum yayin da ake ci gaba da azumi a yanayin zafin rana a wasu yankunan arewacin Najeriya. Amma kafin nan bari mu ji Jamhuriyar Nijar, inda a ƙasar masana suka soma tsokaci game da matakin Nijar ɗin na ficewa daga ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da Faransanci. A jiya Litinin ne Nijar ta sanar da ficewarta daga ƙungiyar mai mambobi 88. Nijar ta ɗauki matakin ne bayan ficewarta daga ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka a watan Janairu tare da Burkina Faso da Mali. Tuni dai ƙungiyar da Nijar suka dakatar da haɗin gwiwa bayan da ƙungiyar ta OIF ta dakatar da ƙasar saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar Lawali Labo ne ya sa hannu kan wasiƙar da aka aikewa jakadun ƙasar.